Daban inda sarki Alkaleri yake, to ku ba shi gudunmawa 100%. Kuma muna fatan cewa yadda Allah ya ba ku wannan matsayi za ku riƙe tsakaninku da Allah. Kuma yanzu kun wuce yara, wanda duk ya sa a cikin ku yana da kuruciyar da zai je yana dama kafaɗan bebi, to ya bari. Yanzu kun zama manya, domin kowa zai zuba ido ya ga me za ku yi. Motsin ku ɗaya, wallahi in kuka yi abu ɗaya, sai ka ji an ɗauki ɗumi ɗum ana cewa wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Saboda haka don girman Allah ku taimaka wa sarki Alkaleri, kar ku ba shi kunya. Yadda ya ba ku wannan matsayi, ku riƙe wannan matsayi, ku mutunta shi, ku kyautata shi, kuma ya zamo cewa an yi amfani da shi, mu ma mu ci amfaninsa. Da wannan muna fatan Allah ya muku jagora, Allah ya taya ku riƙo, Allah ya sa kuma za ku taimake mu, kuma mu ma mu taimake ku, mu tafi tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Assalamu alaikum. Nan in Allah ya so, alhazanmu za su tashi daga nan Najeriya, musamman na Alkaleri Local Government, zuwa Bauchi, zuwa ƙasa mai tsarki. Kuma muna fatan yanda Allah zai ya ɗauke mu lafiya daga nan, muna fata a tafi lafiya, a dawo lafiya. Kuma da fatan Allah sa za a yi aikin hajji karɓaɓɓe. Kuma waɗannan kurakurai da aka samu na rashin muharrami, to wannan dai ai jiki magayi, jikinmu ya horu. Saboda haka nan gaba na tabbatar cewa ba za a yi wannan kuskure ba, duk da dai na san Bauchi State sun ɗauki mataki. Amma a zahirin gaskiya, bisa ga bincike da muka yi, shekara 5 kenan wannan magana yana nan, sun san shi, ganganci aka yi. Saboda haka mai laifi yana nan a gida, ba a can ba. Su sun gaji ne. Saboda haka dama in ka ga an kama yaro ana tsuke shi, to cewa an ce masa bari, bari ba a yi ba, sai a ce sai a fara duka shi kuma ya ce wayyo, an ci zalina. A zahirin gaskiya kuma muna da laifin mu. Saboda haka Allah dai ya kare na gaba. Mun ji jiki, saboda haka za mu koyi darasi. Kuma mutanen mu, domin girman Allah, idan waɗanda duk wanda ya tafi aikin haji ya roƙa mana zama lafiya, don muna buƙatar zama lafiya da ƙaruwan arziki da lafiya jikunan mu da halayen mu gaba ɗaya. Kuma dukkan waɗannan fitinu da suke damun mu a ƙasar mu, Allah ya mana maganin su. Wani rikirkita da sauransu, Allah ya sa mu daidaita da dukkan kowane ne ma. Allah ya sa Allah ya kare haka. Kuma waɗanda suka riga suka mutu cikin wasu tsautsayi, Allah ya ji kansu. Ko kuma duk jama'an da suka zo nan, maza da mata, Allah ya koma da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Ina bin matakin gaisuwa yadda ya kamata da ladabi da biyayya. Ina marabtar da dukkan wanda suka zo sabili da wannan hidima, kuma ina fata lokacin da za su koma, su koma a gidajensu lafiya. Ni kuma ma ina bin bayan shi mai girma hakimin Fali kuma Yariman Bauchi, sabili da kira da ya yi a kanku, musamman na maganan ilimi. Mun samu mummunan labari don mu ne na ƙarshe. Baya da daɗi. Mun yi mitin shekaran jiya, mun ce za mu kira ga kanku, musamman 'ya'yanmu na 'yan Alkaleri. A zo za mu roƙe ku gida-gida da kokon baranmu, yadda za mu roƙa ku taimaka mana sabili da 'ya'yanmu da jikokinmu wanda ba su da wurin karatu, ajujuwansu iska ya yaye. Kun ga kuma an yi mummunan damuna, ba za a ce mummuna ba, kyakkyawan damuna bana, sabili da ruwa ya yi yawa. Sabili da haka ina roƙon ku, musamman wanda kuka samu wannan naɗi a wannan safiya, bari ku yi amfani da matsayinku ku ƙarfafa wa shi sarkin Alkaleri, don shi yake da, shi ne mai abin na headquarter Alkaleri Local Government. Don ku taimaka masa shi ya fara nunawa da ya hubbasa na taimako a kan wannan ilimi. Na gode, Allah ya ba mu alheri.
Da aka naɗa a yau, mai girma AIG Ciroma ne.
Bismillahirrahmanirrahim. Ina cikin matuƙar farin ciki da aka yi mana wannan taro da aka mana, wanda ba mu taɓa tunanin za a taro. Muna godiya ga musamman ga ciyaman na Alkaleri Local Government, wakilan mai martaba Sarkin Bauchi, Hakimanmu, musamman Yariman Bauchi da Wambai da duka sarakunanmu da suka zo suka taya mu wannan biki, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Wanda duk ya zo nan kuwa, Ubangiji Allah shi ma ya saka masa da alheri. Wanda suka zo nan, Ubangiji Allah ya mai da su gida lafiya. Su kuma ƙannenmu da aka naɗa, Ubangiji Allah ya sa yanda shi Yarima ya faɗa su yi ladabi, sarauta ladabi ne. Wanda ba zai ladabi ba, wallahi shi ma ba za a bi shi ba. Saboda haka ina kira ga ƙannena da sarki ya naɗa su yau, Ubangiji Allah ya ba su nauyin ɗaukan jama'a. Sarauta ɗaukan nauyi ne. Yawwa, ba mutum ya zo wurin ka ka kore shi ba. Ɗaukan nauyi shine sarauta, shine shugabanci. Idan wani ya zo da damuwa, idan ba zai iya zuwa wurin sarki ba, ku ne za ku ɗauko shi ku kawo shi. Shi kuma sarki zai duba abin da zai yi. Saboda haka sai ku yi haƙuri da duk wani damuwa da za a kawo muku. Ubangiji Allah albarkace mu, ya albarkaci ƙasarmu. Wannan fitina na aikin hajji kuma Allah sauwaƙe mana shi. Maganar ilimi da aka yi, na ji daɗi da aka yi wannan maganar ilimi. Shekara 10 da ya wuce, na yi ƙoƙari mu kafa foundation na ilimi. A lokacin na ba da kuɗi ma 200,000 wa former chairman, ba zan faɗi sunan shi ba. Amma wallahi ya ƙi ko ansa takardar bai bani. Na ce mu kafa foundation na ilimi, mu ne muke bayani, na sani. In ka duba, dokta nawa muke da su Alƙaleri? Likita nawa muke da su? Injiniya nawa muke da su? Sojoji nawa muke da su? 'Yan sanda nawa muke da su? Wallahi ni na daɗe da sani muna da matsala. Maganar ilimin nan fa, duk wayannan yara ilimi ne ya fito da su. Mu da muka fito ɗin nan ilimi muka yi ba, da duk muna noma a garin nan ba. Amma muna birane, muna cikin manyan mutane. Saboda haka don Allah, don Allah, maganar ilimin nan kada yi wasa da shi. Duk abin da za a yi, in an ce ilimi ne, a taru a ba da gudumawa ga ilimi. Ilimi shine gishirin duniya. Assalamu alaikum.
To kamar yadda aka ji mai girma sarkin Alkaleri, jawabin da ya yi a yanzu, ya yi jawabi ne a dunkule. ‘Ya'yansa ne guda uku, Aishatu, Hajiya Aishatu wadda ake kiranta da Ladi, ya naɗa ta Maryam ɗin Alkaleri. Daga wurin kuma sai Hajiya Aishatu Innayo wadda ya naɗa ta wakiliyansa. Daga nan kuma sai Hajiya Aishatu Lami Kaura, wadda sarki ya yi jawabi a dunkule a kayinta, ya ce irin taimakon da take yi ma ƙasan Alkaleri sai dai Allah ya yi sakayya. To shauran ma duka haka dai sarki ya ce. Duka waɗannan tun daga waje har ciki kowa ya sani duk 'ya'ya ne aka naɗa su. Daga Abuja, in ba ku manta ba, akwai wani hakimi daga Suleja, saboda irin abubuwan da mijin ita Gimbiya yake yi, ya ce ya kaɗo hanya da raba da shauransu don wannan gagarumin biki da za a yi. To wannan ayyukan alheri da suke yi da ita da mijinta, Allah ya samu ma abin ya shafe mu baki ɗaya. Yawa, eh, gaskiya ne. Saboda haka mata, ni karan kaina na san kwanan da aka zo aka kaddamar da wani abu na yan jaridu mata, ba abin da ita Hajiya Lami ɗin nan ba ta yi ba. Kuma wannan sakamakonta sai dai mu ce Allah ya saka mata da gidan aljanna. Da fatan Allah Ubangiji ya taya ki riko. A madadin su, mai yiwa ita Hajiya za ta yi godiya ma baba shi sarkin Alkaleri, za mu ba ta abin maganan ko akwai abin da za ta ce.
Yan uwa ya riƙe ba wanda bai riƙe ba. Kowanne babu haka. Kowanne
Kamar yadda sarki ya ce, to shi dai ba abin da zai ce ma Kaura. Shi a rayuwarsa Kaura Ranka ya daɗe, Kaura a duk Najeriya ba abin da za a ce masa, don kuwa an jima ba a yi ba, kuma muna fatan a yi kamar sa ɗin nan gaba, amma dai an jima ba a yi ba kaman Kaura, wadda ko ina wannan ruwan shukan ya taba mutane a dalilin Kaura. Da fatan Allah Ubangiji ya maimaita masa, Allah ya bashi tsawon ma duka. Ina fatan jama'a duk wanda suka zo na kai, kar ku sa kiɗan nan, kar ku sa kiɗa, in ji sarki, sai an gama duk jawabai. Mata kun ga kun zo zumunci saboda su Hajiya Lami. Ko ba komai an zo wannan ruwan shukan ya taba ku duka gaba ɗaya na wannan zumunci.
Wannan ga za mu yi recording.
Je ki, je ki, je ki, je ki haji. Tashi, tashi abinki. A gaban babanki ne. Tashi a tsaye ki juya.
Kowa ya gani, kowa ya gani.
Ku gyara mata alkefa.
Gimbiya.
Riƙe kayan.
Ta da son gani gimbiya. Allah taimake ki. A bar kiɗan nan.
Kai masu kiɗan nan. Wallahi zan hana ku kiɗan nan.
Baba, ba kya buɗa.
Yana yi.
Ba kya buɗa.
‘Yan uwana maza da mata,
Kun shiru mana, tana jawabi.
yayuna, iyayena, ina mana marhabi da taro da wannan Ubangiji Allah ya kawo mu wannan rana wanda ya fi kowane rana a daga cikin ranakun da muke da shi, sai dai kuma ranar da Allah ya karɓi rayukanmu idan mun samu rahama. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna miƙa godiya wa mahaifinmu Sarkin Alƙaleri da sauran jama'a waɗanda duk suka ba da goyon baya na ganin cewa wannan sarauta da aka ba mu an yi a cikin shi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kuma muna fata 'yan uwanmu mata za su ba mu goyon baya da haɗin kai da wannan shugabanci da aka ba mu domin mu ji daɗin shugabanci.
Wanda suke gaban rumfan nan, don Allah gurin ya ɗan cunkushe kuma saboda zafi.
Mahaifinmu, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Don Allah don Annabi a ɗan yi haƙuri a ɗan buɗe sarari.
Muna maka albishir da cewa in Allah ya yarda wannan sarauta da ka ba mu ba za mu sa maka ƙasa a ido ba.
Don Allah don Annabi a ɗan yi haƙuri a buɗe a ɗan ba da sarari kaɗan saboda zafi.
Za mu yi ƙoƙari wajen taimakawa 'yan uwanmu mata da wayar musu da kayuka. Sauran 'yan uwana yayuna da su ma suke wakiltar dukkan mata, insha Allah za mu taimaka a wannan local government. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki wannan.
Karatun mata.
Ana nada mara a zan kira kan an jima ana ba wa MD ne an ba shi marafan alƙali. Ga mu nan da ni da sarkin fada na
Ina place to ku shiga da wasu eh ba kai waɗansu can. Za ci gaba da ɗauka ne? Za ci gaba da ɗauka ne? Wani mutum ya ɗau hoto da kai haka. Ba ko ai kai da ai a can ma ita ɗauka kamata.
Kai ne sarki ɗan sarkin fadan agiya ga kuma marafa tsaye. Hoton na tarihi ne. Hoton na tarihi ne. Ka gane dan sarki magajin sarki dan ba da musar wata rana hana gimba ana sauna a ba da gimba.